Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Soyayya gaman jini kashi na ɗaya. Hikayar Ali Sharu da yarinya Zumurrazi. Majidu ƙasaitaccen attajiri ne a cikin birnin Hurasana. Yana da dukiya mai yawa da bayi da kuyangi farare da baƙaƙe. Sai da ya shekara 60 sa'an nan Allah mai girma da ɗaukaka ya nufe shi da ganin tsatsansa. Matarsa ta haifa masa ɗa namiji, ya sa masa suna Ali Sharu. Yaro ya girma cikin kyakkyawar sura da fuska ma'abociyar haske tamkar wata daren cikarsa. Ya tashi cikin ladabi da biyayya, ya san fannonin ilimi iri-iri. Lokacin da ya isa mutum, sai mahaifinsa ya kwanta ciwon ajali. Da Majidu ya ga ciwonsa ba na tashi ba ne, sai ya kira ɗansa ya ce, "Ya ɗana, ina ganin ciwon nan nawa ba na tashi ba ne. Ina so in yi maka wasiya. Ka saurari abin da zan gaya maka da kunnen basira. Idan ka yi amfani da shi ko bayan raina ba za ka tozarta ba." Ali Sharu ya matso kusa ga mahaifinsa. Hawaye na zuba daga idanuwansa ya ce, "Ya mahaifina, mecece wasiyarka zuwa gare ni?" Majidu ya ce, "Ya ɗana, ina horonka da ka yi hankali da mutane. Kada ka ba su amana, ka guji aikata duk wani abu mara kyau. Kada ka yi tarayya da mutanen banza, domin kuwa zama da mutumin banza tamkar zama a maƙera ne. Ko wutarta ba ta ƙona ka ba, hayaƙinta zai dame ka. Don haka ka zama mai dogaro da kanka, kada ka kuskura ka dogara da wani. Wannan ita ce wasiyata zuwa gare ka." Ali Sharu ya ce, "Na ji na ɗauka, ya mahaifina. Bayan wannan me kuma ya kamata in yi?" "Ka zama mai kyautatawa kowa," mahaifinsa ya amsa masa. "Ka zama mai kyautatawa ga kowa," mahaifinsa ya amsa masa. "Ko da yaushe ka kasance mai tausayi da jin ƙai ga mutane. Ka yawaita alheri domin shi alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Na ji na karɓa. Zan kuwa yi aiki da dukkan abin nan da ka gaya mini. Akwai sauran wani abu kuma da ya kamata na yi?" Majidu ya ce, "Ka riƙa tuna Allah a kowane lokaci, shi ma zai tuna ka. Ka zama mai tattalin dukiyarka, kada ka yi almubazzaranci. Idan ka banzatar da dukiyarka, to kuwa za ka koma cizon hannu, domin za ka zama mafi ƙasƙanci daga cikin mutane. Ka sani cewa dukiya ita ce darajar ɗan adam a wannan zamani, kamar yadda aka faɗa a cikin wannan waƙa. Dukiya in ta yi ƙarewa, abokaina ka watsewa. Dukiya in ta yi juyowa, abokaina ka dawowa. Aboki kan zamo maƙiyi in babu tudu na dafawa. Maƙiyinka ya zama abokinka in ga harka ta damawa." Sai kuma me? Ali Sharu ya tambayi mahaifinsa. "Ya ɗana," Majid ya ce, "kada ka aikata aiki face ka nemi shawara daga waɗanda suka fi ka shekaru. Kada ka biyo son zuciya wajen aikata kowane irin aiki. Ka zama mai tausayin na ƙasa gare ka, sai na samanka su ji tausayinka. Kada ka ci mutuncin kowa, duk wanda ya ci mutuncinka ka ƙyale shi da Allah. Kada ka sha giya domin ita ce tushen afkawa cikin masifu duka. Takan kawar da hankalin mai hankali ya aikata dukkan abin da zuciyarsa ta riya masa. Wannan ita ce wasiyata zuwa gare ka. Ka kiyaye da waɗannan abubuwan da na hore ka da su. Allah ya yi maka albarka." Daga nan sai ya yi wata doguwar shaƙuwa ya suma. Yayin da ya farfaɗo sai ya nemi gafara daga Allah, ya yi kalmar shahada ya ce gagarin kuna. Ali Sharu ya yi kuka don baƙin cikin mutuwar mahaifinsa. Ya roƙar masa gafarar maɗaukakin sarki. Mutane suka hallara, manyansu da ƙanana, aka yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Aka rufe shi cikin kabari. Aka sauke Alƙur'ani mai tsarki a wajen kabarin nan. Aka yi addu'o'i, sa'an nan aka rubuta waɗannan baitoci bisa ga kabarin. Ƙasa ce a farkon ɗan adam, daga nan aka yi maka rayuwa. Ilimin kalmomi ka sani, ka furta zance mai yawa. Yanzu ka mutu ka koma ƙasa, ka bar mu da tsantsar damuwa. Ali Sharu ya zauna cikin tsananin damuwa da baƙin cikin mutuwar mahaifinsa. Ba a daɗe ba kuma sai mahaifiyarsa ta mutu.
Ya aikata mata tamkar yadda ya aikata wa mahaifinsa. Bayan an gama zaman makoki, sai ya ci gaba da zuwa kasuwa. Ya buɗe rumfar mahaifinsa yana saye da sayarwa. Bai kula da kowa ba kamar dai yadda mahaifinsa ya yi masa wasiya. Ali Sharu bai gushe ba bisa ga wasiyar mahaifinsa tsawon shekara guda. Ana nan sai ya yi abota da wasu samari 'yan iska waɗanda ba su ganin kan kowa da gashi. Sannu a hankali ya riƙa biyewa shawarwarinsu, suka karkatar da shi daga ɗabi'u na ƙwarai. Dama an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Sai ya koma kwankwaɗar giya dare da rana, ya riƙa cewa a cikin ransa, dubi duk tarin dukiyar nan da mahaifina ya bar mini, shin idan ban morewa rayuwata ba na mutu, wa zan bar wa ita? Sai ya shiga cikin dukiya yana ta budum-budum, ya riƙa tara samari 'yan birni yana kashe musu gara suna kwasa a fayau. Yau da gobe bata bar komai ba, kafin ka ce haka dukiya ta ƙare sarai, ana tattalin ta ma ya aka ƙare balle an banzatar. Ali Sharu ya shiga mawuyacin hali na talauci. Dukkanin abokansa suka guje masa da suka ga abin hannunsa ya ƙare. Ya sayar da rumfarsa da gonakin da mahaifinsa ya bar masa. Kai ta kai ma sai da ya sayar da tufafinsa duka, in banda na jikinsa bai rage komai ba. Daga nan sai ya shiga taitayinsa, wasiyar mahaifinsa ta faɗo masa. Ya yi nadama lokacin da nadamar ba ta da amfani. Wata rana sai ya wayi gari baya da ko dirhami, kuma baya da abincin da zai ci. Ya zauna tun wayewar gari har zuwa rana tsaka bai kai ko loma ɗaya bakinsa ba. Sai ya ce a cikin ransa, bari na tafi wurin abokina da na yi wa karamci. Na san ba za a rasa ɗaya daga cikinsu wanda zai taimake ni da abin da zan ci ba. Ya tashi ya riƙa bin gidajen abokansa ɗaya bayan ɗaya, amma duk wanda ya ƙwanƙwasa wa ƙofa da ya leƙo ya ga shi ne, sai ya mayar da ƙyaure garam ya rufe. Yana cewa, hala ni na ƙaran maka da dukiya da za ka dame ni da roƙo. Haka ya yi ta ragaita tsakanin gidajen abokai har ya gaji. Babu ɗaya daga cikinsu da ya ko baɗa masa ƙasa. Daga nan sai ya nufi kasuwa yana tunanin inda zai sami ‘yar lomar da zai jefawa hanjinsa da ke ta faman ƙugi a cikinsa. Da shigarsa kasuwa sai ya hangi mutane sun yi dafifi sun zagaye wani abu a tsakiyarsu suna kallo. Sai ya ce a cikin ransa, shin me waɗannan mutane ke kallo? Bari in matsa in ɗebe kwarkwatar ido. Za mu tsaya a nan, ku tara a shirinmu na gaba. Auwal Asa ni nake karanta muku, Bukar ma da har kullum yake wallafawa daga taskar Waziri Aku.